Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan Facebook. Insha Allahumma rabbi, yau a cikin bidiyon namu zan nuna mana wasu muhimman gurare mafiya muhimmanci da ya kamata a ce duk wani mai amfani da Facebook ya shiga ya saita waɗannan gurare, domin sun fi kowanne guri muhimmanci, ma'ana sun fi abubuwan da za ka shiga ka saita a cikinsu suna da matuƙar muhimmancin gaske. To domin ganin waɗannan gurare kuma da yadda za ka saita su yayin da ka shiga cikin Facebook ɗinka, to sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, da ɗaya tashar tamu kuma mai suna yadda ake gyaran waya da flashing, to don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana
Ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka saita wasu muhimman gurare a cikin Facebook ɗinka, yadda za ka saita wasu mafi muhimmancin gurare a cikin Facebook ɗinka. Da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na Facebook yana buɗe ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu layi-layi guda uku ga su can. A wata wayar kuma za ka ga ɗigo-ɗigo ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Tana buɗo ma fuska kamar yadda kake gani ɗin nan. Za ka yo sama. Bayan ka yo sama, idan ka duba ga wani guri na aka sa setting and privacy, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, za ka ga ga wani guri nan an sanya ma setting, sai ka taɓa wajen setting ɗin nan ka shiga kamar haka. Setting yana buɗo ma fuska kamar haka, shi ma za ka yo sama. Bayan ka yo sama, ga wani guri nan da aka ce how people can find and contact you, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To duk wani wanda yake da Facebook ya kamata a ce ya shigo ya saita waɗannan gurare, domin suna da matuƙar muhimmanci. A duk cikin Facebook babu guri mai muhimmanci da ya kamata a ce ka shigo ka saita shi kamar wannan guri. Ga shi nan aka ce how people can find and contact you, ma'ana ta yaya mutane za su lalube ka kuma su sadu da kai. Aka ce your friend. Na zaɓi na farko ga shi nan aka ce who can send you friend request, wane ne kake so ya riƙa, su waye da su waye kake so su aiko ma friend request. Idan ka taɓa ka shiga kamar haka, za ka ga gashi nan akwai everyone, akwai kuma friend of friend. To sai ka zaɓa wanda kake so. Idan everyone ne, to kowa da kowa zai iya turo ma saƙon, ma'ana zai iya turo ma requesting na friend. Idan kuma friend to friend ne, to wannan idan kana so ka saita shi ne zuwa professional dashboard, to shine za ka iya barin shi a wajen friend of friend ɗin nan. Amma idan ba ka son haka, to za ka bar shi ne a wannan na farkon for everyone ɗin nan. To bayan ka gama saita shi, sai ka yi gashi nan da ƙarshen ƙasa guri aka ce save, sai ka taɓa save ɗin nan. Sai zaɓi na biyu, gashi nan aka ce who can see your friend list. Sau da dama za ka ga wani idan ka shigo cikin Facebook ɗinsa ba za ka ga adadin mutanen, ma'ana adadin abokanansa ba, kamar yadda kake gani a naka ko a na wani ko kuma a na wasu. Wani idan ka karɓa za ka ga ya ɓoye wannan ɗinsa, to nan yake zuwa ya ɓoye waɗannan adadin abokanan nasa da yake a cikin Facebook ɗinsa. Gashi nan nima kamar yadda kuka gani na sa only me, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka.
To kana taɓawa ka shigo kamar haka, gashi nan za su baka zaɓuɓɓuka kusan guda biyar kenan. Ga su nan aka ce public. Idan a public ka bar shi, to kowa da kowa zai iya ganin list ɗin abokananka, ma'ana adadin abokananka da ke Facebook ɗinka. Idan kuma ka bar shi a zaɓi na biyu, gashi nan shine friend, your friend on Facebook, ma'ana iya abokanka da kake da su a cikin Facebook su ne kawai za su iya gani. Idan kuma ka bar shi a zaɓi na uku, gashi nan suka ce friend except. To wannan a wajen friend except ɗin nan shine kana taɓa shi za ka shiga ka zaɓi waɗanda kake so ɗin su gani, kai masu tick. Kamar alal misali, ka taɓa ka shiga kamar haka. To duk waɗanda kake so ka ga, duk waɗanda ba ka so su gani, to kana taɓa wajen wannan circle ɗin za ka ga ya baka alamar good. To duk haka za ka bi ka yi masu ka ba yawa, kamar yadda kuka ga good ɗin nan, to haka za ka bi kowanne ka yi masa good, good, good ɗin nan. To duk wanda ka yi wa good ɗin nan, shi su kaɗai ne kawai ba ka so su gani adadin abokananka. Ya kasance su kaɗai ne kawai ba ka so ka ga adadin abokananka. To yayin da ka gama zaɓar iya adadin abokananka, shi ma a ƙasa za ka ga an rubuta, daga sama za ka ga gashi nan an rubuta done, sai ka taɓa done, shi kenan. Idan kuma ba shi kake so ba, gashi nan a zaɓi na huɗu aka ce specific friend, wasu keɓantattun abokanai ne, shi ma za ka iya shiga ka zaɓa. Idan kuma ba ka son kowa ya ga adadin abokanan da kake da shi a cikin Facebook ɗinka, gashi nan sai ka taɓa zaɓi na ƙarshe ɗin nan, gashi nan shine only me. To kana gaggama zaɓe, gashi nan ni kamar yadda na bar shi a only me, ma'ana ni kaɗai zan iya ganin adadin abokanai na, bana son kowa ya gani. To kana gama zaɓe sai ka taɓa saving ɗin nan. To sai gashi nan a wannan zaɓin kuma aka ce who can Facebook suggest your profile to based on your phone number or email address. Gashi nan a zaɓi na farko shi ma aka ce people with your email address. Gashi nan email address ɗin da kai saving ɗinta, da kai linking ɗinta da Facebook ɗinka, da wa da wa kake so su gani, sai aka taɓa ka shiga kamar haka. Shi ma gashi nan sai ka zaɓa. A zaɓi na farko aka ce possible connection, a zaɓi na biyu aka ce friend of friend, a zaɓi na uku aka ce friend kurum, a zaɓi na huɗu kuma aka ce no one. Idan baka son kowa ya ga email ɗin da ka yi linking da Facebook ɗinka, sai ka zaɓi no one. Idan kuma kana son abokananka su gani na Facebook, gashi nan sai ka zaɓi zaɓi na uku ko kuma zaɓi na biyu. To shi ma bayan ka zaɓa sai ka taɓa saving. To gashi nan a nan kuma aka ce people with your phone number. Sau da dama za ka shigo cikin Facebook ɗin wasu, za ka ga ba za ka ga cikin profile ɗinsu, ba za ka ga number su da suka buɗe wannan Facebook ɗin da ita ba. To nan suke shigowa su ma su kulle. Gashi nan sai ka taɓa ka shiga kamar haka. Shi ma gashi nan kamar zaɓi na farkon nan na email, shi ma idan kana so abokananka su gani na Facebook, gashi nan sai ka zaɓi zaɓi na ɗayan nan ko zaɓi na biyun nan. Idan baka so kowa ya gani, ya ga number da ka buɗe Facebook ɗinka da ita, domin wannan wani ƙarin tsaro ne, to sai ka bar ta a wajen no one ɗin nan. To bayan ka zaɓi abin da kake so, sai ka sake taɓa saving, gashi daga ƙarshen ƙasa. To shi kenan sai ka fito. To waɗannan kusan a zaɓi na farko kenan. Wannan shine guri mafi muhimmanci. Ga ta yi min refreshing, ku yi haƙuri. To bayan ka gama saita wannan gurin, wannan za ka iya barin shi haka, ba sai lallai yanda yake ɗin nan a kunne a hakan ɗin nan ake so a bari. Duk waɗannan abubuwan na nan ƙasa ba sai ka yi komai a kansu, waɗannan haka ake so a ga ka bar su, ba matsala. To sai ka dawo ka komo baya. Bayan ka komo baya dai za ka sake yo ƙasa, gashi ga wani guri nan kuma aka ce followers and public contact, sai ka taɓa shi, shi ma ka shiga kamar haka. Followers and public contact yana buɗo ma fuska kamar haka. Gashi nan a zaɓi na farko aka ce who can follow me, ma'ana wane ne kake so ya bi ya following ɗinka a cikin Facebook ɗinka. To sai ka taɓa shi shiga kamar haka. Ku ɗan yi haƙuri, ba na son bidiyon a ce ya tsaya, amma kuma gashi network yana sanya mana shi, dole sai ya ɗan yi tsayi dai ko kaɗan, saboda network ɗin yana ɗan yi mana jinkiri kafin ya buɗo mana shafi.
To, gashi nan shi ma yayin da ka shigo, dama gashi nan a public ɗin yake, kuma a nan a public ɗin ake so a bar shi, sai shi ma ka taɓa kai saving kamar yadda ka ga na taɓa saving, gashi a ƙarshen ƙasa ɗin nan da kake gani. To, yayin da ka fito, ga kuma guri na aka ce "Who can see your followers on your timeline?" Ko dawa dawa kake so su ga followers ɗinka a timeline ɗinka, ma'ana a profile ɗinka kenan, yayin da suka shigo cikin timeline ɗinka, dawa dawa kake so? Gashi nan ni na bar shi a only me. Kai ma idan kana so ka bar shi a only me, bara mu taɓa mu shiga ku ga cikin kamar haka. Domin sau da dama za ku ga wasu idan kuka shigo cikin Facebook ɗinsu, za ku ga followers ɗinsu, za ku ga babu kowa sai dai following ɗinsu. To, su ma nan gurin suke shigowa domin su rufe. Gashi nan kaga a na farko aka ce public, iya kowa da kowa kana so kenan ya gani, ma'ana everyone on or off Facebook. A zaɓi na biyu kuma aka ce your friend. Gashi a zaɓi na biyu kuma aka ce your friend, su ne kake so su gani ko kuwa idan ba su ba? Gashi nan a zaɓi na uku aka ce only me. To, idan only me ɗin nan ne, ni gashi nan dama a only me nake so na bar shi, ma'ana ni ne kurin zan ga followers ɗina, ba na so kowa ya ga. Yayin da ka shigo cikin Facebook ɗina yanzu, ba za ka ga followers ɗina ba, wanda ni ne kurin in na shigo cikin Facebook ɗin zan ga su. Bayan ka seta shi, ka zaɓi abin da kake so ya kasance, shi ma gashi a ƙarshen ƙasa, sai ka taɓa saving. To, gashi nan a nan kuma aka ce "Who can see the people page and the list that you follow?" Dawa dawa kake son su ga mutanen da, ma'ana page page ɗin da ka yi liking da kuma adadin followers ɗinka da ke cikin da kai liking a page ɗinka. To, shi ma gashi nan na bar shi a only me kamar yadda dai na farkon na waɗancan suke. Idan ka shiga ciki haka za gani, sai ka zaɓa public ne ko friend ne ko only me ɗin ne, sai ka zaɓi wanda kake so, shi ma ka taɓa saving. Gashi nan a wannan kuma aka ce "Who can comment on your public post?" Wa da wa da wa kake so su yi comment a posting ɗinka idan ka yi a cikin Facebook ɗinka? Dama wannan public ne, kana son kowa da kowa ne ya yi, duk wanda yake so yi. Idan kuma baka so, shi ma za ka iya shiga ka zaɓa abokananka ne ko abokananka ne banda wasu, ko iya abokananka na Facebook ne kurin kake so su yi ma comment, za ka iya shiga ka zaɓa. Gashi nan kuma a wannan zaɓin aka ce public post notification, shi ma wannan ba matsala. Duk wannan guraren kuma da yayi shaura a nan ƙasa, haka ake so a ga ka bar su, ba wata matsala. To, ya ɗan uwa mai albarka, waɗannan su ne muhimman gurare da ya kamata a ce dukkaninmu mun fito mun shigo mun seta su domin mu ƙara ba wa Facebook ɗinmu kariya, domin ta waɗannan gurare ne idan mutum bai shigo ya seta su yadda ya kamata ba, za ka ga ana saurin ƙwace wa mutum Facebook ɗinsa ba tare da wani ɓata lokaci, musamman a ce ya bar number wayarsa da email ɗinsa kowa ina gani. Duk wanda ya shigo cikin profile na Facebook ɗinsa zai ga email ɗinsa, zai ga number sa ta password. To, abu mai sauƙi ne nan da nan a sai haka su yi saurin ƙwace ma Facebook. To, ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Kar ku manta ku yi sharing zuwa ga kafafen sada zumunta domin shauran 'yan uwa su ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.